Ramadan da ke a bakin ƙofar ya ci gaba da tako tsaftataccen marbles ɗin falon, don ya cire takalmansa tun a corridor ɗin da ya raba falon farko da wannan falon, sai safa baƙa kawai. Idanuwansa akan kakannin nasa. Tafiya yake daidai da hurowar iskar hadarin da ke kaɗa labulolin falon, tare da walƙiya tamkar yana tako a saman kaɗawar tata ne. Har ya ƙaraso gaban Baffi ba su iya sun motsa ba. Ya durƙushe a gabansu bisa gwiwoyinsa, tare da sauke jakar kafaɗarsa. Hannu ya kai bisa kansa a hankali ya baya da hular, nutsatsiyar fuskarsa mai cike da kwarjini da cikar haiba ta bayyana. A hakan ma bai iya duban su ba, don har yanzu idanuwansu sakaye suke da gilashinsa mai nuna blue. Maimakon ya zare su, sai matsawa ya ɗora kansa bisa cinyar Baffin yana sakin wasu tagwayen ajiyar zuciya da lumshe idanuwansa masu nauyi da fargaba. A ɓangaren PA ma yau tare yake da Gimbiya Su'ada, don girkinta ne. Tsananin gajiyar da ke tare da shi ta kaiwa da komowar da ya yi yau kashi-kashi ya saka shi yin wanka da ruwa mai ɗumi da taimakon Gimbiya Su'ada. Fitowarsu kenan a toilet ɗin tana tsane masa jiki da towel ƙarami. Ya kai dubansa ga labulen windows da aka ƙawata adon bedroom ɗin nasa da su, yanda iska ke kaɗa su abin sha'awa ga mai kallo. Ajiyar zuciya ɗan sauke ba tare da ya ɗauke kansa a jikin labulen ba ya fara magana a hankali. Da a ce Baffa zai yarda da ya bar maganar nan ta takara, saboda na tabbatar abin da ya so faruwa a yau yana da alaƙa da wannan siyasar da bana hango wani amfaninta a gare mu ko kaɗan. Wani irin bugawa ƙirjin Gimbiya Sa'ada ya, domin ba ƙaramin ƙwallafa rai da ƙara jin alfahari take ba akan batun fitowa takarar tilon ɗanta namiji da Baffa ya kwaɗaita masa tun daren jiya. Za ta iya cewa dukkan farin cikinta na yau da murmushinta yana da alaƙa ne da hakan kai tsaye. Idan ko mijin nata ya ci gaba da nuna adawarsa akan hakan ko kokwanto, lallai tana cikin ɗimbin rashin nasara kenan. Don kuwa Baffa zai iya sauraron sa akan hujjojinsa in har ya same su da batun. Sa'ada, kin yi shiru, PA ya faɗa cikin katse mata dogon tunanin da ta faɗa. Numfashi ta ja mai ƙarfi a ɓoye da ƙaƙaro murmushi, tana kaiwa zaune a gefensa. Maɓallar rigar barcinsa da ke gefe ijiye take ɓallewa bayan ta ɗauko ta a hannunta. Ba shiru ne ba Daɗin Ramadan, ni ma wani tunani nake yi game da maganarka. Tabbas zancenka na kan gaskiya. Dan ni kaina har na fara jin tsoro. Idan har za a iya harar mana Baffi irin haka akan wannan batun, shi kuma Ramadan da zai tsaya takarar yaya za ta kasance kenan? Abin da nake hangowa kenan Sa'ada. An illata mana yaro a baya ba tare da mulki ba, har ta kai ga ya nisance mu a yanzu saboda taban da aka bar mana a zukata ya kasa barin ruhinsa. Ina ga a yanzu da ake son ɗora masa nauyin abin da ya girma shekarunsa, su ma da suke manya masu shekaru ba su tsira ba balle shi da dududu shekarunsa 35. Ko a tarihi babu wani shugaban ƙasa a wannan ƙasar ta Naya da aka yi mai ƙarancin shekarunsa fa. Ƙarancin shekarunsa ba su ba ne damuwar Daɗin Ramadan, don kuwa ko ba komai an zo da wani sauyi ne da al'ummar ƙasar Nayar za su yi farin ciki da shi. Mun cancanci mu damu da gudun abin da zai je ya dawo. Sannan kuma ta wani ɓangaren yana da kyau mu yi dubi da talakawa masu buƙatar irin Ramadan ɗin a yanzu. Domin da gaske ƙasar Naya irin Ramadan take buƙata da shekarunsa, ba don shugabannin baya sun gaza ba. A'a, su ma sun taka irin rawarsu, kuma mun ji daɗin ƙoƙarinsu da yaba musu. Don mulki ba abu ne na wasa ba, wanda ke gefe bai isa sanin wahalarsa ba sam. Dan shi daɗin kawai yake hangen mai yin suna ciki yake. Sai dai abin da ba mu sani ba wahalarsa ita ce kaso 99. Kaso ɗaya kacal ɗin nan shine kawai jin daɗi ga ma'abota mulki. Allah ya saka ma shugabanninmu da alkhairi, ya yafe musu kurakuransu, ya riƙo da hannayensu. Allah kuma ya ba su ikon sauke nauyin al'umma da ke kansu. Numfashi ya sake saukewa da faɗin to amin ya rabbi. Amma duk da haka ina jin tsoro Sa'ada. Kar ka ji tsoro Daɗin Ramadan. Addu'a kawai za mu duƙufa yi, tare da tunanin ta hanyar da za mu maido Ramadan gida a yanzu, ba tare da mun sake ɗora wa Baffa wani nauyin ba. Ike ma kin yi batu na hankali. In ko haka ni bara ma na leƙa Baffan don na manta ma ban sanar masa batun kammala fidda komai na zakkar ba yau. Duk mun wuni cikin rashin kwanciyar hankali ba a fitar ba kamar yadda aka saba. Miƙewa ta tsaye tana taimaka masa ya saka jallabiya fara bayan ta ajiye rigar barcin gefe, don ta san ba zai je sashin su Anna da kayan barci ba. Hakan al'adarsa ce da girmamawa ga mahaifan nasa, ba tun yanzu ba. Turare ta ɗan fesa masa sannan ya fice. Gimbiya Sa'ada ta sauke nannauyar numfashi. A ƙasar ranta tana gode ma Allah da ya kasance yau girkin ta ne har ta ji batun nan ta tafkar hanci da wuri. Ta ya za ta amince maganar nan ta koma ciki bayan ta fito? Da farko bata ƙi ba ma a ce shi Alhaji Bashir ɗin ne zai hau kujerar shugabar ƙasar. Don ko ba komai darajar ta za ta ƙaru.
Ta fito daga gidan mulki mafi daraja da ƙima. Gata tana aure a gidan dukiya sahun farko a ƙasar Naya da ma yankin Afirka baki ɗaya. A ƙarshe a kira ta First Lady, lallai da ta amsa sunanta Sarauniya Sa'ada, ba Gimbiya Sa'ada ba. Amma ko a hakan ma ba komai ba ne ba. Don samuwar mulkin ga gudan jininta wani abu ne mai girma da za a yi ƙarnuka da zamanai da ba zai mantu ba. Sannan dole ne a kira ta uwar shugaban ƙasar Naya. Don haka ita ce da kanta za ta zaɓa masa matar aure daidai da ra'ayinta. A wannan karon ba za ta sake sakaci irin na farko ba akan matar da Ramadan zai aura. Mulki, mulki, mulki manya. Tiris PA ya yi tare da ƙoƙarin hiɗiye sauran maganarsa a maƙoshi, duk da ta kusan gama fita a harshensa. Ba komai ya jawo hakan ba sai tozali da ya da gudan jininsa zaune gaban Baffa da Anne. Gaba ɗaya fuskar tsoffin nasa babu alamun fara'a, yayin da Ramadan ɗin ya ƙasa da kansa yana magana a kausashe mai cike da ɗaukar alwashi. Kai tsaye ya fahimci kausashe harshen nasa na da alaƙa da abin da ya so samun Baffan a yau. Sarai ya sani ba sai an faɗa ba. Ɗansa Ramadan mutum ne mai zafin zuciya ainun. Abu kaɗan ke fusata shi ya hargitse tamkar bai san wani abu ba, wai shi sauƙin kai. Amma idan ka kalle sa a fuska, ba za ka taɓa ɗauka ma yana magana mai alaƙa da masifa ba, saboda fuskar mutane masu haƙuri da rashin son hayaniya gare sa. Sometimes idan yi abu mutanen da ba su san ainihinsa ba, sukan ce ba shi ba ne ba. Nan a zatonsu ko yatsa aka saka ma Ramadan ba zai tauna ba, saboda haƙurinsa da rashin son magana. Girman kai ne dai kam kowa na masa kallon mai shi kai tsaye, ko da sau ɗaya ka fara ganinsa. Sai dai su duk sun san ba hakan ba ne ba. Ramadan bauɗaɗɗen mutum ne mai zafi da tsananin ɗaukar kai, girman kai in ji Bahaushe. Tabbas bai da yawan magana ba don 'yan miskilanci ba, tsabar jin kai ne kawai ke hana shi magana a lokuta da dama, ko da a ce ya dace ya yi ɗin. Tabbas a nan ɓangaren ya biyo mahaifiyarsa ƙwarai da gaske, don sai ma a ce ya ɗara ta izza da jin mulkin a cikin jininsa fiye da ita da aka haifa a gidan mulkin. Sai dai kuma ta wani ɓangaren yana da wasu halaye kishiyar waɗancan da zama da shi ne kawai zai iya fiddo ma wanda ya san shi da waɗancan ɗinsu. Ramadan, PA ya faɗa cikin wata irin murya mai kaushi-kaushi da ɗaci. Don haka kawai da ya tuna yadda suka dinga bin Ramadan akan ya yi haƙuri ya manta komai ya dawo ƙasar Naya, amma ya nuna masa ba zai bi maganarsu ba.
Ya shiga dawo masa a rai. Daga Ramadan har sa'an na jiyowa suka yi suna kallon faɗin, don sam ba su ji shigowarsa ba balle sallamarsa, saboda tasowar iskar hadari da ke ƙaruwa. Fa, Ramadan ya faɗa da sauri yana miƙewa, idonsa akan mahaifin nasa. Me ya kawo ka gidan nan? Fa ya faɗa yana ƙoƙarin dakatar da Ramadan da ya miƙe da alamar ɗokin ganin mahaifin nasa da zumuɗin isowa gare sa, duk jikinsa har tsuma yake yi. Fa ya sake buɗe baki zai yi magana. Fa ya dakatar da shi. Kar ka ce komai a gare ni. Zo ka fita a gidan nan yanzun nan. Yadda ya maganar babu wasa ya saka Ramadan duban su Baffi kafin ya sake kallon Alhaji Bashir Taura. Fa, Ramadan, na ce ka fita a gidan nan yanzun nan. Ba na son sake ganin wannan fuskar taka. Alhaji Bashir Taura ya faɗa a tsawace yana nuna ma Ramadan hanyar falon. Wata irin muguwar hajijiya ce ta fara ɗibar Ramadan, dan dama can shi baya son ihu, musamman idan yana akan gaɓar ɓacin rai. Tuni ake samun matsala kansa ya nema juyewa, saboda tsananin yadda ƙwaƙwalwar kansa ke kasa ɗaukar tashin hankali mai shallake tunani. Lokacin da yana yaro idan hakan ta faru, an sha ce musu yana da aljanu ne masu ƙarfi sosai, sai dai ba su taɓa yarda ba, don su sam ba su cika ɗaukar waɗannan abubuwan da muhimmanci ba, kamar yadda kowa ya san ɗan boko. Sai dai hakan baya hana duk lokacin da abu ya faru makamancin matsalar ta biyo baya, Anna ta zauna ta yi masa addu'a a ruwa da saman kansa har sai ya samu natsuwa sannan. Amma abin mamaki zai iya yini yana ajiyar zuciyar wannan ɓacin ran, ko kuma ya yini a ɗaki yana barci, sannan sai ya haɗa kwanaki 2 zuwa 3 bai yi magana da kowa ba, sai dai ya samu wajen ruwa ya zauna, ba kuma zai ci abinci ba duk da kasancewarsa ma'abocin son abinci. Sai Anna ta takura masa shan abu mara nauyi kamar su fura yogurt, fresh nonon shanu ko na raƙumi da makamantansu. Dan yana tsananin son madara da dukkan nau'ikanta a rayuwarsa. Bayan aurensa da Amna idan ransa ya irin wannan ɓacin, yakan huce ne a kanta ta hanyar yin tarayya da ita yanda za ta jigata har sai an kwantar da ita a asibiti. Abinka da sikila, don likitocin kan ce ko mai lafiya aka yi ma irin wannan kamun babu shakka za ta ji a jikinta, balle Amna ɗin.
A duk lokacin da fushin ya sauka yakan shiga damuwa idan ya kalli yadda ya fidda ta hayyacinta. Kai wani lokaci ma har sai da aka yi mata ɗinki tsabar lamarin Ramadan yana buƙatar addu'a. Amna kam tana jin jiki da shigar Ramadan irin wannan yanayin. Sau biyu yana saka ta ɓarin ciki. Da tana raye na tabbatar za ta ce hakan shine mafi girman tashin hankali a rayuwar aurenta da Ramadan ɗin. Shi yasa duk wani fushinsa take gujewa wanzuwarsa a karan kanta. Yadda ya fara juya kai jijiyoyin na tashi sama da maƙogwaronsa da ke kai kawo a wuyansa. Gashin kansa na mimmiƙewa ya sa Baffa fahimtar me ke shirin faruwa. Ya san Ramadan ba zai ce komai ba, dan shi mutum ne mai tsananin tsoron saɓa ma iyaye. Shi yasa da ya dage akan ba zai dawo Naya ba a shekaru 5 ɗin nan, abin ya ba su mamaki matuƙa, dan duk rintsi baya ƙetare maganar su. Da sauri Baffa ya girgiza ma Alhaji Bashir kai yana miƙewa, ya riƙo hannun Ramadan da ya fara ƙoƙarin ɗaga ƙafa, yana jujjuya kansa cikin tafukan hannunsa da ya riƙe kan nasa. Tuni idanuwansa sun rufe ruf, saboda wata baƙar hajijiya da yake gani falon na juya masa da wani irin shegen gudu. Babu abin da ke maimaita kansa a ƙwaƙwalwar Ramadan da zuciyarsa sai Ramadan, na ce ka fita a gidan nan yanzun nan. Ba na son sake ganin wannan fuskar taka, da fa ya faɗa. Zan tafi fa, ba zan sake nuna maka fuskar nan ba, na yi alƙawari. Shut up, Baffa ya faɗa da ƙaraji shi ma yana katse Ramadan ɗin. Bayan ya fisgo sa ya zube a saman kujerar kusa da shi. Juyawa Alhaji Bashir Taura ya a fusace ya bar falon. Shi kansa wani irin jiri-jiri na neman fara ɗibarsa. Sai hakan ya sa yake jin yana tafiya tamkar akan iskar da ke kaɗawa har zuwa sashin nasa. Bai iske Gimbiya Su'ada ba, da alama ta je shirin barci, don haka ya kwanciyarsa. Ko da ta shigo bayan kusan mintuna 30 da kwanciyarsa bai motsa ba. Hakan ya sa ta yi tunanin ko ya yi barci ne. Sai kawai ta ja bargo ta lulluɓa masa bayan ta rufe wasu a murfin windows ɗin don iska ta fara yawa. Washe gari, da mamaki kowa ya tashi ya ga Ramadan a gidan. Sai dai a yanayin da yake da hawa saman ɗokin zuciya ya saka bakin yaran gidan rufewa ruf, don ko kallonsa kai baka so ka sake ganinsa. Fuskar nan tamkar za ta yi aman wuta. Gimbiya Sa'ada ce kawai ya iya tanka ma tambayar ta ita ma a taƙaice, don ita firgita ma ta yi da ganin nasa. Har zuciyarta na raya mata ko dai da gaske Ramadan ɗin na da aljanu ne wai. Ko amsa ɗaya bata samu daga tarin tambayoyin da take jera masa ba, sai ma miƙewa yana sanar mata cewar zai koma Amerika. Amerika, ta maimaita da yanayin ruɗani da tashin hankali. Ita da ke murna ɗanta ya dawo gare ta kuma kafin ta sake cewa wani abu ya yo waje, dan dama a bedroom ɗinta ya same ta. Kasancewar ta duba an kammala shirya abincin breakfast na fa ta zo don ta shirya, sannan ta je ta tada shi a barcin da ya ɗan koma na safe bayan dawowarsa masallaci. Har ya fice a sashen baki ɗaya bata dawo hayyacinta ba, dan da alama sumar tsaye ta yi kawai. Shiga mota mu je, Bob ya faɗa idonsa akan Ramadan da ya fito daga sashen iyayen nasa a wani irin yanayi. Duk da alamu sun nuna ya yi wanka ya canza kaya, hakan bai hana fuskarsa bayyana yanayinsa na jiya ba. Sanye yake cikin wani tattausan tissue yadi da ba sai an ce komai game da kallo ba wajen hasashen irin kuɗin da ya lasa na sayensa da na ɗinkinsa. Duk da simple style ne a jikinsa, hakan bai hana bayyanar tsadarsa da fitar ɗinkin ba a bisa kyakkyawar ƙirarsa ta mazantaka da ƙuruciya ba. Ga shi baƙi sai farar fatarsa ta sake haskawa.
Babu alamar sumar kansa ta samu gyara yau tsabar yadda ta hargitse, sai dai hakan bai hana kyawunsa bayyana ba har ma ya ɗauka hankalin wasu mutane ko da ba kowa ba. A tunaninsa airport ɗin za su je, kamar yadda ya sanar ma Baffin yau zai koma bayan sun fito daga sallar asuba. Don haka babu musu ya shige inda M. Adamu ya buɗe masa kusa da Alhaji Hamid Taura Baffi a wata jiƙaƙƙiyar mota da ta gama haɗuwa. A tsammaninsa 'yan kayan buƙatarsa da ke cikin bag an riga an fiddo masa tuni. Sai da motar ta tsaya a harabar asibitin sannan Alhaji Hamid Taura ya dubi Ramadan da ke kwance jikin seat ido a rufe, sai faman jan numfashi yake a gwama alamar ransa har yanzu a ɓace yake. Sumar kansa ya kallon saƙon 10 ya sake ɗauke kansa. Ba tare da ya ce komai ba ya miƙa hannu a boot ya ɗauko ledar da ke ijiye da huluna a ciki. Ya duba wadda yake zaton za ta dace da shigar Ramadan ɗin. Ya ɗauko, dama shekaran jiya ya siye su domin Ramadan ɗin. Sai dai ya manta su ne a motar bai kuma sake shigar ta ba sai yanzu. Karye mata sannan ya ɗora masa akan hannu. Hakan ne ya sa Ramadan buɗe idanuwansa da suka ƙanƙance da canza launinsa. Saka hular nan mu je. Komai bai ce ba ya ɗauka hular ya ɗora saman kansa, kawai ba tare da duba ta yi ko ba ta yi ba.
Kai Baffa ya ɗan girgiza da riƙo hannunsa ganin zai fita. Ba tare da shi ma ya ce masa komai ba ya gyara masa ita ta zauna ɗas tamkar dan shi aka yi ta. Sosai ya fito asalinsa na Bahaushe cikakke. Wanka an ɗaukar jikin Ramadan kowane iri ne. Sai dai a duk lokacin da ya saka manyan kaya yakan zama babban mutum da cikar kamalarsa ke daɗa fitowa a zahiri ga masu kallonsa. Sai ka ga ya yi maka wani irin kwarjini da ke saka mutane jin shakkarsa da ba shi girma ko da ba su yi niyya ba. Duk da ya fahimci asibiti suka zo bai tanka ba. Har suka shigo ɗakin da Rauda ke jinya. Polis ɗin da Firistan ya bar ma Alhaji Hamid Taura biye da su tamkar jela. Ko a da can da ƙuruciyar Alhaji Hamid baya son bodyguard tare da shi, balle yanzu da tsufa ya masa kamun kazar kuku, yake ganin rayuwar ƙiris ta rage masa ma. Baffa ne kawai ya yi sallama a zahiri, duk da ya san babu kowa a ciki. Ramadan kuwa a saman leɓɓansa yana biye da Baffan tamkar dole. Ɗaki ne babba da ke ɗauke da komai na buƙatar mara lafiya ɗan gata, sai nas ɗaya da ke tare da Rauda da ta farka tun asubahin yau. Tun ɗazun dakta ya shigo ya mata dukkan abin da ya dace tare da duba ta, aka kuma ba ta abinci ta ci tare da magunguna. Yanzu haka idanuwan ta biyu tana kallon talabishin ɗin ɗakin da ake nuna wani wasan sallah na yara da ya ɗauke hankalinta, yayin da nas ɗin ke zaune tana famar latsa wayarta. "Barkan ku da zuwa, ranka ya daɗe," nas ɗin ta faɗa cikin ɗan rawar jiki tana miƙewa zaune. Ranta fes kamar an ba ta kyautar kujerar Makka. Yau ga ta ga babban ɗan kasuwar nan da ya gawurta a ƙasar na da ƙetare a gabanta, tare da yin millionaire grandson ɗinsa a gefensa. Dan fuskar Ramadan sanyayyiya ce ga mutane, sakamakon rawar da yake takawa shi ma akan dukiyar tasu wajen juya ta, da kuma nuna bajintar taimakon talaka akan aikinsa na lauyanci. Babban abin da ya sake bayyana ma duniya fuskar tasa lokacin da ya rasa matarsa sakamakon shan guba da suka yi. Dan labarin babu gidan jarida da rediyo da yanar gizo da bai zagaya ba, hatta da Rauda ta ga labarin, duk da a lokacin tana JSS2 ne a secondary. Dan in bata manta ba a lokacin har gulmar tsarin halitta da iya ɗaukar wankan Ramadan ɗin ta a ranta, duk da ko a jikin jarida ta gani, ita a wajen wata ƙawarta Rahama Salisu. Masha Allah, alhamdulillahi ya Rabbi. Baffa ya faɗa yana duban Rauda. Murmushi na sake faɗaɗa akan kyakkyawar fuskarsa. Murmushin ƙarfin hali ita ma ta yi masa. Don haka kawai ita dai dattijon ya shigar mata a rai. "Abba, ina kwana?" ta faɗa da dasasshiyar muryarta. Tana satar kallon Ramadan da ko kallo ɗaya a cikinsu bai yi ba balle ɗakin. Tunda suka shigo ya jingina da bangon farkon shigowa ya tura hannunsa a aljihu ya fiddo wayarsa da ke tsuwa yana dubawa. Hakan ya sa Rauda bata ganin fuskar tasa da kyau yanda ya kamata. Sai dai ƙamshin turarensa da yanda kayan suka zauna ɗas a halittarsa ya yi mugun fusgar idanuwanta daga kasa barin kallonsa da son tunowa inda ta taɓa ganinsa. "Lafiya lau 'yar albarka, yaya jikin naki?" Baffa ya sake katse mata tunani a karo na biyu. Yana kallon ƙafarta da aka yi hangin jikin wani ƙarfe, har yanzu a kumbure take sosai abin tausayi. "Alhamdulillahi, na ji sauƙi Abba. Za dai ki ji soon insha Allah. Allah ya yi miki albarka. Ya ci gaba da baki kariya a duk inda kika shiga a faɗin duniya. Allah ya share hawayenki ya azurta ki da zuri'a ta gari da za ta zama lulluɓin nagartacciyar inuwa ga ƙaddarorinki." Hannu Rauda ta kai ta share hawayen da suka silalo mata, tana amsa ma Baffi, zuciyarta sai sake faɗaɗa take da ƙaunar tsohon. Magana da Baffi ya ma Ramadan ne ya saka shi ɗan matsowa gaban gadon. A karon farko ya ma Rauda kallo guda yana tura wayarsa a aljihu tare da ɗauke idon nasa da ya saka tsigar jikin Rauda tashi. Kafar ya ɗan kalla sai kuma ya watsa mata harara. Tun a jiya da ya karanta abin da ya faru kafin ya iso ƙasar da kuma bayanin da Baffin ya masa akan yadda abin ya faru, sai zuciyarsa ke raya masa akan wani dalili Rauda ta aikata hakan. Dan in babu dalili babu yanda za a yi ta bada jikinta a raunata ta saboda kakansa. Na farko ko dai akwai shirya al'amarin, ma'ana tana da alaƙa da makashin. Na biyu ko ta yi hakan ne domin kuɗinsu ko wani abu makamancin hakan. Na uku tana da alaƙa da waɗanda suka halaka masa mata da ‘yarsa. "Ramadan," Baffi ya ambaci sunansa a natse, ganin kallon banzar da yake yi ma Rauda a kaikaice. Fuska ya sake fatawa da jan ƙaramin tsaki a ransa, har ya buɗe baki zai yi magana a maida abinsa ya tsuke. Ganin Baffi ya ɗan ja baya yana kai wayarsa da aka kira cikin kunne alamar amsawa. Tuni Rauda ta ɗauke idanuwanta daga kallonsa, saboda kallon banzar da ta ga yana binta da shi, ya saka zuciyarta yin ɗaci. Tana da haƙuri, amma tana da zuciya, sannan ta tsani wulaƙanci ko da ga wanda ya girme ta ne. A hankali cike da ƙasaitarsa da jin eh ya isa, ya taka gaban gadon sosai fiye da farko. Ƙamshin turarensa yana saɗaɗawa cikin hancin Rauda yana keta cikin jininta zuwa ɓargo.
Saboda ƙarfinsa da tasirinsa ga ma'abocin shaƙarsa. Ƙarfen gadon ta dafa saitin kanta tare da rankwafowa har tana iya jin fitar sautin numfashinsa. Ya saki wani sihirtaccen murmushi mai ɗauke da ma'anoni da yawa. Daidai gaɓar da yake cafke ƙwayoyin idanuwan Rauda da mamakin sai sa ta ɗagowa ta kalle sa cikin nasa. Ki daina yaudarar su, ki kuma tabbatar musu ke baƙar inuwa ce. Idan kika yi wasa da gargaɗina, ni zan zame miki baƙar inuwar da sai kin gwammace gara rana da ni. A kausashe furucin ya fita daga harshen Ramadan. Cikin ƙasaitacciyar muryarsa mai faɗi da kauri ya shiga dodon kunnen Rauda. Da a ce ba kusa gab yake da kunnuwanta ba, ita da kanta ce za ta ƙaryata cewar shi ne ya faɗa ɗin. Dan duk wanda ya ga yanayin nasu zai ɗauka wata magana ce mai daɗi a sanadin tausayawa. Kafin ta iya ce masa wani abu ya fincike idanuwansa a cikin nata, cike da tabbatar da gargaɗinsa. Ya ɗan dubi Baffi daidai yana ɗagowa ya miƙe akan ƙafafuwansa da kyau. Ganin Baffin su yake kallo sai ya sakar masa murmushi yana ɗan kai hannu ya shafo ƙeyarsa. Tabbas wani abu Ramadan bai kawo a ransa ba. A wannan gaɓar ya shiga ran Baffa a bazata. Tun a daren jiya yake cuɗawa da kwancewa wajen laluben nemo hanyar da zai kwatanta ma Rauda da iyayenta alkhairinta. Amma sai ya gagara samowa. Dan gani yake kuɗi, gida ko makamantansu dan ya ba ma Rauda bai biya ta ba. Saboda ita ransa ta fansa. Sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya haska masa wata hanya da yake ganin ko bai saka mata ba, zai kwatanta kusanta ta gare shi har ya samu alkhairi daga alkhairinta a cikin zuri'arsa. Ya saki wani ƙasaitaccen murmushi yana kai hannu bisa kafaɗar Ramadan, ya ɗan bubbuga cike da salon manya idan abu ya musu daɗi. Lallai sun dace, ya ayyana a ransa yana duban Rauda da ta kau da kanta gefe. Zuciyarta na lugudan daka daga kausasan kalaman Ramadan da zuciyarta ta kasa ma fashin baƙi. Sai kawai nan ma Baffi ya fassara kau da kan nata da tunanin jin kunya, duk da bai san wani furuci jikan nasa ya furta a gare ta ba. Ramadan da shi san bai ma kawo abin da Baffin ke ayyanawa ba a tunaninsa, sai kawai ya nufi hanyar fita, dan gaba ɗaya ya gundura da zaman asibitin. So yake ya bar ƙasar nan a daren yau, don tuni ya kammala booking flight, sai dai zai tashi ne ta jihar Los. Shi yasa yake son barin Bingo da wuri ya je can ya ɗan huta kafin daren. Nan ma da kallo Baffi ya bisa yana murmushi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.